Sanata Muktar Muhammad Ɗandutse, wato sanatan shiyyar Funtuwa, ya aika da kayan tallafi zuwa garin Unguwar Ɗahiru sakamakon wato ɓarayin daji da suka kama wasu magidanta mutum huɗu. Tuni dai aka gaya ma Honorable Muntari Ɗandutse halin da wa'innan wato iyalai da aka kama masu magidanta suke ciki, wanda tuni Muntari Ɗandutse bai wata wata ba ya aika da kayan tallafi na abinci domin a baiwa iyalan wa'innan wa'inda wato ɓarayin daji suka kama. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake cikin ha'ula'i, musamman ma na yanayin da ake ciki na matsalar tsaro. Tuni dai wato shi Muntari Ɗandutse ya hito yake bayani, inda yake cewa suna nan babu gudu babu ja da baya, kuma duk sai sun kawo ƙarshen wannan matsala da yardar Allah. Tuni dai wasu daga cikin Unguwar Ɗahiru suka yaba ma Muntari Ɗandutse akan wannan tallafi da ya bada, inda suke ganin cewa dama gurin da ya ɗauki wannan tallafi ya bada ya dace. Sai dai suna ta fatan alkhairi da cewa Ubangiji Allah ya kuɓutar da 'yan uwan nasu, sannan kuma ƙari da cewa suna roƙon Muntari Ɗandutse da ya tallafa musu wajejen maƙabartarsu da ta cika, suna buƙatar a saya masu fili, inda suke magana cewa sun haɗa wani abu, amma suna buƙatar Muntari Ɗandutse da ya taimaka ya tallafa musu da wannan cikon kuɗi da za su sai wannan maƙabarta, kamar yadda wannan yake cewa.
Allah ta'ala barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, da kuma godiya zuwa ga sanatan mu Muntari Ɗandutse da wannan gudunmawa da ya kawo wannan bayan Allah da ibtila'i ya faɗa mawa, wanda dama kwanaki mun zo da a yi masu jaje akan jajen da muka zo masu da Audu Goya a nan gurin da sauransu, kuma da Alhaji Umaru Mai Jakai, wanda yanzu Bara'u ya zo ya kawo wannan gudunmawa, kuma muna godiya da mu da 'yan uwansu gaba ɗaya da al'ummar Unguwar Ɗahiru da kewayenta, muna mashi fatan alkhairi. Sannan muna miƙa kokenmu a wakil da mu muna cikin wakilai na wannan makabarta fannin matasa da dattijan gari, wanda aikin na ya taso mana, an bi gida-gida an nemi gudunmawa da sauransu. To makabarta ta cike, muna da ƙarancin tukwane da kuma fili na rufe mamatan nan, wanda wannan kamfani na Gidan Tide ya ba mu gudunmawar bulo da ya kai ƙwaya 2,000, wanda mun samu 4,000, mun samu gudunmawar siminti da yashi da bayan Allah da sauransu. Yanzu muna miƙa kokenmu abinda Allah ya hore na wannan aikin alkhairi da kuke ba a gajiyawa da al'umma, wakilci ne Allah ya jarabce ku da shi. To Ubangiji Allah ya ba ku ikon sauke wannan nauyi da ke kanku. Mun nema ku fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan aiki da aka fara, wannan aiki ne dai na sadakatin jariya mai gudana. Allah kuma ya ba mu sa'a ya sa mu dace. Na guduwa.
Wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Alhaji Umar Mai Jakai. Ina ma fata alheri mai gida, da ina yanzu zaune a gona, darakta ya kira ni da saƙon da ya zo, wanda saƙon da ka bada ba magana an ce za a kawo bane, mun gani a ƙasa. Gashi mun zo wurin mutanen nan mun ba su gaba ɗayan su, maza da mata suna murna.
To wasu za su tambaye ka wani irin saƙo ne misali mai gidan ya bada.
Saƙo ne aka bada na masara, aka kawo buhu 10, kuma ga ta an kawo, mun gani, mun raba ma jama'an nan, alhamdulillah, kuma suna ta godiya gaba ɗaya. Wannan buhu 10 na masara da ka bada, gashi darakta ya kawo saƙonka, dan na san halinka, duk abin da ka bada ka so kake ka gane shin ya ci hannun wanda aka ba. To darakta ya kawo, kuma muna ma godiya da fata alheri. Sannan ko ƙoriya wanda muke da shi akan makabarta, ita ko makabarta aikin ta na san aikin ka ne, domin kana buƙatar sadakatin jariya, na sani ba sai an gaya mun ba. Shine muke so a taimaka mana da Allah. Ko wani bawan Allah da ke da wuri kusa da makabartar, ba tsawalawa ba, so yake a taimaka a duba mai wani wurin zai je ya noma, ko kuma a bashi kashi 30, a bashi ma kashi 1, ya yi haƙuri ya bari, dan bai da ƙarfin da zai bari. Saboda haka muke so a taimake mu kamar yadda wannan aka aiko darakta maganar nan kurin, ko ka zo ko ka aiko da wannan taimako, Allah ya baka ikon yi, kuma muna ma fata alheri. Saboda haka ga darakta nan zai bayani da abin da aka yi.
Bismillahir minash shaitanir rajim wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma distinguished senator Honorable Muktar Muhammad Dandutse, al'umma na garin Unguwar Ɗahiru suna godiya, matuƙar godiya, bisa ga abin da ya same su na ibtila'i, wanda ka ba mu saƙo domin mu zo mu kawo, a kawo ma iyalansu domin a rage raɗaɗi na danganin halin da iyalansu aka basu a ciki.
Al'umma suna godiya ba ƙaramar godiya ba. Waɗannan bayan Allah suna ɗaya daga cikin manyan wakilanmu na unguwar Ɗahiru waɗanda ake gudanar da harkokin hidindimun siyasa da su, wanda shine muka ga ya dace kamar yadda ka bada umarni mu zo mu taho tare da su domin a tabbatar da an je an isar da wannan saƙon kamar yadda ka bada. Kuma alhamdulillahi an kawo wannan abinci an bada, iyalansu suna murna, suna farin ciki, kuma suna godiya akan abin da aka yi. Saboda domin sun san cewar irin yadda kai mutum ne wanda ko da wani lokaci yadda ka ji kes akan abin da ya shafi matsala, kake bakin iya ƙoƙarinka akan cewar ka kyautata ma zuciyar talaka domin ta sanyi. Bisa ga wannan abubuwa da suka gani alkhairi, sa'annan suka ce ba za ka gajiya ba akan kiran abubuwa na alkhairi da kai wanda sun gani ya faru a cikin Gaddawa, wanda makabarta ce da ta cike aka yi ta neman gudunmawa a wannan lokaci, sai gashi ma ka zo ka ɗauke nauyi ga baki ɗaya, ka sa an yi ma wannan makabarta kuɗi, an yi cinikinta, an biya. To da wannan suka kawo koken wannan, ana wannan bayani ne da umarnin limamai da malamai da matasa da dattijai da mata da tsofaffi na cikin unguwar Ɗahiru akan suna roƙon alfarma a kawo masu ɗauki da gudunmawa na abin da ya shafi wannan makabarta, domin makabarta ce wadda ta riga ta cike, an kai koke-koke gurare-gurare daban-daban waɗanda ana neman yadda za a samu a ga cewar an samu wannan makabarta, an samu an ga cewar an sayi gurin da ya rage. Sannan kuma akwai bayan Allah waɗanda suka bada gudunmawar bulo da siminti wanda aka sanya domin a kewaye ta wannan makabarta. To da wannan ne waɗannan al'umma a yau, bisa ga waɗannan abubuwa da kai na alkhairi wanda ba ma su tambaya ba, sai gashi suna zaune aka kira su a matsayin cewar ga sako ya iso a zo a kai. To wannan shine sai ga cewa to ai kai ɗin nan mutum ne wanda kayi a Gaddawa an gani, sannan kuma kayi a Jabire layin yan Bokolo, wanda ita ma makabarta ce wadda ka zo kasa aka yi mata kuɗi aka zo aka biya. To haka kuma gashi garuruwa daban-daban waɗanda suka faru, suka cewa to ya dace akan cewa su roƙi alfarmarka akan cewar wajen wannan maganar makabartar da ya tashi shafi unguwar Ɗahiru a taimaka musu da gudunmawa, kamar yadda suka san cewar wakili ne kai wanda kake ba wakili ɗan aika-aika ba, a wakili ne kai wanda kake shugaba wanda ko da wani lokaci ƙoƙarinka akan yaya talaka zai rayu, yaya talaka zai samu sauƙin rayuwa, ya ina ne inda ginin masallaci yake, kamar yadda sun yi bayani akan maganganun yadda suka daga zuwa masallaci na kasuwa wanda ka bada umarni nan take aka ci gaba da bige su ana gina su, wanda al'umma shaida ne, mutanen yankin Funtua Local Government suna kallon irin waɗannan abubuwan alkhairin wanda aka zo aka gabatar, kuma shaida ne. To wannan abubuwan sun riga sun sani cewar aikin alkhairi ga abin da ya shafi addini aikin ka ne tun kana ciyaman, wanda a cikin da kana ciyaman ɗin nan mu in muka ɗauki kamar mazaɓata waɗina na Dike, kusan babu kusan akwati ɗaiɗai ne wanda baka je ka gina masallaci ba. Wannan aikin ka ne. Haka kwanaki ɗin nan mun shiga bare bari da kai akan ibtila'i irin wanda ya faru a cikin wannan garin, suka ka duba gani kai ga masallaci nan an ɗauki foundation ɗin shi, ka ce ka ɗauki nauyin sai ka gama shi, wanda kuma shi ma aikin wannan masallaci yana nan yanzu haka an kusan gabatar da shi, an kusan gama shi. Da wannan al'umma suke ko da wani lokaci, duk lokacin da aka ce wannan zaɓe ne na distinguished, to mutane suke jin cewar wannan zaɓaɓɓen dutse kamar ka zaɓi a zo a gina bohol, ka zaɓi ɗan dutse, ka zaɓi a zo a gina masallaci, ka zaɓi ɗan dutse, ka zaɓi a zo a gyara hanya, ka zaɓi ɗan dutse, ka zaɓi a zo a sai makabarta a gina ta. Zaɓa ɗan dutse zaɓa ne wanda an zaɓe shi ba don ya tafi ya amfanar da kanshi ba, don ya tafi ya amfanar da al'umma. Da wannan, mai girma distinguish, mun sani cewa aikin alkhairi aikin ka ne. Wallahi mutanen unguwar Ɗahiru kwansu da ƙwarƙwata ba sa siyasar wani ubangida, ba sa siyasar wani shugaba. Su umarni da an ce yau ɗan dutse, gani suke kawai aiki ya riga ya ƙare. To da haka suke kawo kokon bara, wanda kuma sun sani cewa kai ɗin nan da abubuwa da kake na alkhairai babu abubuwan da ba su zuwa. Da haka kuma ba da bayan makabarta suna roƙo ga magudanan kwalbatoci waɗanda ake yi a cikin garuruwa, wanda suna roƙon alfarma akan cewa su ma unguwar Ɗahiru a ɗanɗashe su da waɗannan kwalabatai, kamar yadda suke buga misalai da Dike, kuma suna ƙara neman da Jabire, kuma suna roƙon alfarma akan cewa a ɗanɗashe su a mai da su city, A mai da su 'yan birni kamar yadda aka mai da sauran gurare inda ba a tunanin za a ga kwalta, sai ga kwalta ta riga ta ratsa ko ina ta bayyana. To da wannan mutanen unguwar Ɗahiru suke roƙon alfarma da fitilun sololi, wanda su ma suna son cewa irin waɗannan abubuwan da suke gani a gurare, to suna son cewa unguwar Ɗahir ita ma tana da buƙatar irin waɗannan abubuwa na kayayyakin more rayuwa, wanda su sun tabbatar cewa duk wanda ka jawo ka ce wannan a yi shi, to sun san cewar ba za ka zama kawo musu mutumin banza.
Wannan gaskiya ne.
Ka san amfani shi. To da wannan suke roƙon alfarma bisa ga yadda suka yadda da kai a matsayin shugaba, suke roƙon alfarma akan.